Fura na ɗaya daga cikin abincin da Bahaushe yake taƙama da shi, musamman ma a zamanin mutanen dauri, lokacin da zai yi wuyar gaske a samu wanda baya shanta. A wani ɓangaren ma ko da mutum ba shi da lafiya baya iya cin abinci, to za ka ji an matsa mashi da ya daure ya sha ko da farau-farau ne. Lokaci na shuɗewa, zamani na canzawa, fura har yanzu tana jan gezarta, tunda dai har inda yau take Bahaushe bai rabu da sha'aninta ba. Shi ne ma ya sanya har wasu suka riƙe ta a matsayin sana'a. A nan wata budurwa ce mai suna Fatima Sa'idu da take zaune gida ɗaya da wata matar yayan babanta, kuma suka riƙi sana'ar yin fura-fura domin samun abin dogaro da kai.
Ina ɗaukar ta 3,000, ta 3,500 har ta 4,000. Ina kai ta gidajen tashar Rahuka da Lambobi da Ƙofar Sauri.
Hura tun muna ƙanana iyayenmu ana yin ta sha ana koya mamu. Ana yi ana ba mu ɗan tahi muna dakawa, ana ba mu ɗan tahi muna dakawa. Har Allah ya sa abu ya ɗore tun muna yin ta sha sai aka yi mamu biki, da aka yi mamu biki ana nan ana nan shekaru aka samu ci gaba, sai aka samu yaran talla, sai aka riƙa wannan sana'ar hura.
Saboda mahimmancin da fura take da shi, za a ga har a kasuwannin ƙauye irin masu ci a duk sati ana samun masu yin kasuwancin furar a irin waɗannan kasuwanni. Halimatu na harkar sayar da fura da nono a kasuwar ƙaramar hukumar Kaita a jihar Katsina. Ga abin da ta bayyana mana game da sha'anin sana'ar furar.
Maganin yunwa ga ciki, maganin lahiyar jiki da hura da nono da siga da kankara, lahiyar jiki take kara. Yau dai ina da ko tiya 3, Laraba tiya 3, Litinin tiya 2, Asabar tiya 2. Ina sayar da ta 4,000, 3,500, 4,000 haka ba ko 200 ba 300. Nono kuma ina sayan na 4,000, 5, 6 har abin da ya kai 10,000 ina sayan saida.
Hawwa'u dake.
Ita kuwa Hauwa Sule tana sana'ar sayar da nono ne a wajen 'yan fura-fura da ke zama a ƙaramar hukumar Mashi, duk dai a jihar ta Katsina.
Da nono da hula sana'a ta ce, kuma kaga ƙwarya ta 55 ina sana'a. Ni ba abin da ban samu ba. Kujerar Makka ne kawai ban biya ba. Na sai akuya, na sai sanuwa da kuɗin hura.
Wasu mutanen dai sun mayar da shan fura kamar wata ibada, domin kuwa zai yi wuya tun daga ɓullowar rana zuwa faɗuwarta ba su sha furar ba. Ga abin da wasu masu shan furar Abdullahi da Yusuf Alhassan da Abdullahi Yusuf suke cewa.
Fura gaskiya abu ce matuƙar daɗi. So ni ta fiye min abinciccika sosai in dai fura ce da nono. Zan iya barin shinkafa, zan iya nama kawai fita wurina, saboda shine zan iya ajiyewa, zan iya sawa a ciki, zan iya kasancewa a ce na fara cin shi farko sannan in ɗora. Amma tuwo, wata shinkafa, taliya ko wani abincin da zai fito ma ko ga ina ne, ni fura gaskiya ta fiye min shi. Ina matuƙar son fura sosai a rayuwata. Dan a ko da yaushe idan zan iya samun hura so uku a yadda ake cin abinci a rana, to zan iya amfani da ita.
Tun da muka tashi muka ga ana amfani da ita, so da Allah ya sanya mu ma mun sha mun ji kamar abun bai ba da kala ba. So ga wannan zamanin gaskiya yanzu da an yadda fura. So amma alal haƙiƙa Allah da nashi ko lafiya lau yanzu mafi akasar yaro koya yake zaka ji hakuka yake in ba a kawo mai fura ba.
Sosai ma sosai, ai in ma mutum na shan hura ya hika lafiya. Ba ruwanka da zahi ko ɗan Kano ma ko basir ko makamancin shi, duk ba ruwanka da wannan. Abinci kawai hura abinci ce.
Tana maganin yunwa?
Sosai ma. Ai ita lungunan yunwa hura. Duk wani lungu da wani saƙo na hura, duk wani lungu na yunwa da saƙo za ta shiga taimaka magani. Ka je ka garau gam za ka ji.
A yanzu dai lamarin sana'ar fura ya karaɗe birni da karkara, domin kuwa har wuraren sayar da fura matasa ke buɗewa, ana dama ta ta hanyar amfani da inji, musamman ma da daddare. Da wannan sana'a dai ta fura-fura ana samun tagomashi da tarin nasarori sosai. Masu iya magana dai na cewa fura farin ciniki, in ba a sayar ba a sha. Ismail Abba daga nan Jakadiya.